Ta'ala anna al-matluba min al-mu'minina al-imanu wattiba'ul awamiri. Sannan Allah Maɗaukaki yayi bayanin cewa abin da yake nema a gun muminai shine su yi imani, na ɗaya kenan, sannan su bi umarninsa. Wa amman nasru fa biyadihi ta'ala. Amma cewa za a yi nasara ko ba za a yi nasara ba, wannan ba a hannun kowa yake ba, a hannun Allah yake. Amma mu bi umarni kawai, mu nisanci hane-hanensa, illa iyaka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi ba da gaskiya da Allah, in tansurullaha, idan kuka taimaki addinin Allah, yansurkum, sai Allah ya taimake ku, bittiba'i awamirihi. Ya za a taimaki addinin Allah? Bin umarninsa, wajtina bi nawahihi, da nisantar hane-hanensa. Idan muka yi wannan, Allah zai taimake mu. Ala a'da'ikum, Allah zai taimake ku akan abokan gabarku. Wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da digadiganku akan gaskiya. Ay yuthbitukum fil ma'araka, zai tabbatar da ku a fagen fama, ba za ku ruga a guje ba.
Ko gyara za mu yi kamar akwai ta'u maimakon ma'araka.
Zai tabbatar da digadiganku a fagen yaƙi in an tsaya. Ƙafofinku ba za su zame ku faɗi ba, kuma ba za ku ruga a guje ba, za ku tabbata sai baba ta gani. To mu je.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika wallazina kafaru, kaga waɗanda suka kafirta, mubtada ne wannan, wa khabaruhu ba'da al-fa'i fi qawlihi fata'asal lahum. Waɗanda suka kafirta, halaka ta tabbata a gare su. Ai ta'isu ta'asan, sun halaka halaka. Wa dakhalat al-fa'u tashbihan lil mubtada fa wa hiya du'a'un aw wa huwa ko wa hiya du'a'un bisharri. In aka ce ta'asan, ta'isa Abdul dinar, ta'isa Abdul dirham, wato bawan kuɗi ya halaka, bawan taro da sisi, ko bawan naira da kwabo, ko bawan pound sterling, ko bawan Deutsche Mark, ko bawan me euro, yen da sauransu, duk dai kuɗi ya halaka, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ai alzamahumullahu halakan, ai yuqalu ta'asan li fulanin. A larabci idan mutum ya halaka, halaka ta kai iyaka, sai ka ce ta'asan li fulanin, ta'asan li fulanin, li fulanin. Ai alzamahu Allahu halakan, Allah ya lizimta masa halaka. Ai alzamahum Allahu halakan, waɗannan fata'asan lahum, alzamahum Allahu halakan wa khaybatan, da taɓewa, minhu, daga maɗaukaki Allah, wa adalla a'malahum, kuma aikinsu, ko Allah ya ɓata aikinsu. Adafun ala ta'isu. Na'am.
ذلك قراءة
Zalika, kaga wancan, ai at-ta'asu, waccan halaka, wal idlalu, da wancan bata, me sanadinsa? Bi annahum karihu ma anzalallahu, saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar min alqur'ani, na alqur'ani, almustamili alal takalif, wanda ya tattaro Shari'u daban-daban, ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu. Allah kiyaye. Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na'am.
دمر الله عليهم.
Haka ne.
وللكافرين أمثالها.
Allah subhanahu wata'ala ya ce afalam yasiru fil ardi, yanzu ba za su yi tafiya akan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, dan su ga ƙarshen waɗanda aka yi kafin su da suka kafirta, ƙarshen su bai yi kyau ba. Su je su gani mana me aka yi. Dammarallahu alaihim, Allah ya darkake su, ahlakahum, ya halaka su, hum wa auladuhum, da su da 'ya'yansu, wa amwaluhum, da dukiyoyinsu. Idan aka zo halakar da al'umma, a tunanin ɗan adam sai ya ce yaro ƙarami kuma me laifinsa? Ko ba ka ba ne jama'a? Tunda bai da zunubi. Dan haka halakar da iyayen sai a bar ƙananan tunda ba su yi laifi ba. To idan aka halakar da uba aka bar ɗa, ɗan zai zama matsala. Sannan kuma daga cikin azaba da ta kai ƙololuwa ita ce a halaka mutum, a halaka duk abin da yake so. Ya kaga mutum da ɗansa? A halaka mutum, a halaka ɗansa, a halaka dukiyarsa. Ya kaga yadda yake son dukiyarsa? To wato wannan shine kaiwa ƙololuwa wurin azaba kenan. Ina fata an gane. Na'am, ya ce da marallahu alaihim walil kafirina amsaluhum amsaluha. Kafirai suna da kwatankwacin irin wannan halakarwar. Amsalu aqibati man qutila min kuffari hadhihi al-umma. Wato duk wani kafiri da yayi kafirci irin na waɗancan, to yana da halakarwa kwatankwacin tasu. Na'am.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika, kaga wancan nasrul mu'minina wa qahrul kafirina, taimako da Allah yake baiwa mu'minai da rinjayen kafirai da yake yi, bi anna Allah, saboda Allah maulan ladina amanu, shi majibincin waɗanda suka yi imani ne, wa annal kafirina la maula lahum, kafirai ba su da majibinci. Abu Sufyanu sarkin Makka qabla islam a yaƙin Uhudu sai yana cewa lana Uzza fala Uzza lakum, muna da Uzza ba ku da Uzza. Wato su a ganin su Uzza ta isa ta yi komai, saboda haka ku da ba ku da Uzza ba za ku yi nasara ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajibuhu, ajibuhu, ku ba shi amsa. Faƙalu, sai suka ce Allahu maulana fala maula lakum, Allah shine majibincinmu, ba ku da majibinci. Ya kaga in aka hada maulan kafirai Uzza da maulan muminin huwa Allah, ya za ka ga bambanci? Mun gane jama'a? Saboda haka Allah shine majibincin muminai. Na'am.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من
Inna Allah, tabbas Allah, yudkhilul ladhina amanu wa amilus salihati jannatin, yana shigar da masu imani da suka aikata ayyuka na ƙwarai aljanna. Ta zo da jam'i don ba iri ɗaya ba ce. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashinta. Allah ya kai mu aljanna. In an shiga kuma har abada. Wallazina kafaru, amma akasin muminai su kafirai, yatamatta'una fi dunya, suna jin daɗi a duniya. Kuma kafiri komai wahalar da ya sha a duniya sunanta daɗi in an kwatanta da bala'in da zai samu a lahira. Ina fata ana ganewa, don Allah ya ce kafirai suna jin daɗi. Wani kafirin wahalar da yake sha ta kai inda ta kai. Yanzu muke ce matan kafiran da suke ɗaukan kwankere a ka da ciki, tsohon ciki, ana kaiwa bene ana gini, a ita wannan ba ta san daɗin duniya ba. To amma in ba imani ta yi ba, to daɗi take ji a nan. Wannan aiki ma kamata a kulle baha'imu ba, bai ce maka kamata a kulle dawabu ba, ya ce kamata a kulle an'am, dabbobin ni'ima su ne samaniyata azwaj, raƙumi da taguwa, bijimi da saniya, tinkiya da rago, akuya da taure. Nawa? Samaniyata azwaj, nau'i takwas. Su waɗannan dabbobi su ne ake tara su ajiyar da su daɗi don saboda manufar da ake da su ta yankawa ko ta ba da nono. Haka ne? Amma ka tara dabbobi masu yawa ko menene daga cikin waɗanda muka ambata ɗin nan, kana kawo abinci suna ci suna ƙoshi, kama ɗaya ka yanka gobe, ka sake kama wata ka yanka jibi, ka sake kama wata ka yanka gata. Kuma idan ka sun ce suka kora su kiwo, ba za su gudu ba, sai zai su dawo gun da aka yanka yan wasu jiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To da suna da hankali, tunda kana gani aka yanka ɗan uwanka jiya, to idan ka tafi kar ka dawo mana, ko kuma in dai za a dawo da kai sai da ƙarfin tsiya, sai an fi ƙarfinka. To shi kafiri a wannan duniya yana ji yana gani, an yi wa'azi na mutuwa ya ji kuma ya gane, don kakansa ma ya mutu. Ka san karewar ganewa kenan ko? Wataƙila ɗansa ya taɓa mutuwa, wataƙila maƙwabcinsa ya mutu, amma wannan mutuwa ba za ta zama wa'azi a gare shi ba. Saboda haka ya yi kama da dabban ni'ima wawiya. Ina fata ana ganewa. Kuma kafiri yana ji yana gani, ya san Allah ne mai komai, ka kashewa, rayawa, yin ruwa, ɗauke ruwa, duk ni'ima ya san Allah ne mai yi. Amma don tsabar rashin hankali ba zai yadda ya bauta wa mai yin wannan abin shi kaɗai ba, ya zo yake bauta wa wanda baya wannan abubuwan. Ina fata an gane jama'a. Saboda haka wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu an'amu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wan naru mathwal lahum, wuta ce makomarsu. An gane ko? Ai laysa lahum hammun illa budunuhum wa furujuhum, ba su da wata himma da take gabansu illa kawai cikunansu da farjojinsu, su ci sha su yi barbara, shikenan. Wala yaltafituna ila al-akhirah, ba sa waiwayawa zuwa ga lahira. Fannaru mathwan lahum, ay manzilun wa muqamun wa masirun lahum, masauki ne, matsaya ne, sannan kuma Makoma ce gare su. Na'am.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Na'am. Wa ka'ayyin, da yawa, min ƙaryatin ake samun alƙarya, yuridu biha ahluha ko yuridu biha ahlaha, Allah yana nufin mutanen alƙaryar. Hi ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, tafi alƙaryar da ta fidda kai ƙarfi. Kuna ji? Alƙaryu da yawa aka yi a duniya, tafi alƙaryar da ta kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka ƙarfi, amma ƙarfinsu bai taimake su ba. Saboda haka wannan alƙaryar da ta kore shi ita ma ba za ta gagare shi ba. Sai ya ce alƙaryar ka ita ce Makka, ai ahalaha alati akhrajarka, ai ru'iya lafzu qaryatin. Idan aka ya ce maka akhrajatka, ita alƙaryar ta fidda kai, to an yi amfani da lafazin alƙariya ne. Lafazin alƙariya mufradi ne ko jam'i? Mufradi ne. Saboda haka akhrajatka hiya alƙariya guda ɗaya. Ahlaknahum, muka halakar da su inji Allah. Ru'iya ma'ana ƙaryatil ula, nan kuma an lura da ma'anar ba lafazin ba. Alƙarya a ma'ana jam'i ne ko mufradi? A ma'ana
A nan jam'i.
Jam'i ne. A ma'ana jam'i ne, amma a lafazi mufradi ne. Ba mun faɗi na mufradin faɗa zu? Saboda haka can ya ce maka akharajatka da ƙarya ɗin ake guda ɗaya, sannan ya ce ahlakna hum, hum ahlul ƙarya. Nan kuma an lura da me ma'anar alƙarya. To fala nasira lahum, ba su da mataimaki min ihlakina wanda zai hana mu halakar da su inji Allah. To mu je.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Na'am. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, shin wanda ya kasance akan shiriya daga ubangijinsa, hujjatin wa burhanin, yana da hujja yana da dalili, min rabbihi daga wurin ubangijinsa, wa humul mu'minun, su ne mu'minai. Allah ya sanya mu a ciki. Waɗannan muminai za su zama kaman zuyyina lahu su'u amali, kamar wanda aka ƙawata masa mugun aikinsa, fara'ahu hasanan, ya ga aikin ya koma mai kyau can a wani wuri, wa huwa kafiru, shine kafiri. In aka ƙawatawa kafiri mugun aiki sai ya ga mai kyau ne, sai ya yi ta yi, ya yi ta dagewa. Ko ba ka gani jama'a? Wani aikin da kafirai suke yi wahalarsa ta kai wahala, amma sauƙinsa suke gani. Yanzu mu dawo karkatattun masu kiran kansu musulmi, don Allah a riƙa tsalle ana faɗuwa da ɗan shekara 70 har birgima da dungure, wallahi da dungure na ido na ya gani dungure da tije da a baya fa, wallahi ta bakar a baya yana dungure, wai shi ma wai haka Allah yake so. Ah, haka wai ya ce haka Allah yake so a yi dungure. Mutum ya dinga bugun kirjinsa don Allah ba wuya. To wannan wahalar ana shirɓa gumi, Ana faman wahala. To wannan tunda shaidan ya ce musu yana da kyau, kyan suke kallo. Kai ne kake gefe kake ce kai wannan suna wahala. Allah kiyaye mu. To me ya ce? Haka 'yan shi'a su ma ba suna irin wannan wahalar ba. Dan shi'a da zai shiga wuta, wuta ba zai shiga da kafarsa. Ba ku taba ganin bidiyo din ba? Ba ku taba ganin dan shi'a ya yanyanka jikinsa ba? Fansar Husaini wai ya sassa da jikinsa da adda, wani sai asibiti. Wannan don Allah in mutum ba mahaukaci ba ne a ce haka Allah ya ce a yi. Wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Duk waɗannan ayoyi, kar ku halakar da kawunanku. A mutum ya ce wai haka Allah yake so. Allah kiyaye mu. Shiriya sai Allah ya yarda. Da abin da kake ganin me yasa wane ya bata, shiriya Allah ya baka, shi yasa kake ganin haka. Allah ƙara shiryar da mu. Batattu Allah shiryar da su. Sai ya ce maka wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zuciyoyinsu fi ibadatil awthani, cikin bautar gumaka. Ai la mumathalata bainahuma, babu kama tsakaninsu. Wanda bin Allah da bin son zuciya ina ya haɗu. Thumma wasafa ta'ala aljannata, sannan Allah ya siffanta aljanna tanshiqan lil mujahidin, don ya kawo nishaɗi ga mayaka. Daɗi, mayaki ya ji daɗi. Faƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce,
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين
Na'am. To kaji fa.
وأنهار من عسل مصفى.
Na'am.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Mu je.
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala yana siffanta mana aljanna don mu yi kwaɗayin aikin da zai kai mu aljannar. Matsalul jannatin lati wa'ida almuttaqun, kwatankwacin aljannar da aka yi alkawarinta ga masu tsoron Allah. Wannan aljannar Allah subhanahu wata'ala ya ce almuttaquna, malan sai ya shari'a ce almujahiduna almusharika baina dakhiliha mubtada khabaruhu fiha anharu. Wancan masalul jannati lati wa'ida almuttaquna jumla duka me fi mahallin raf'i mubtada. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin kaza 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 khabaru mubtada. Saboda haka kana samun mufradi ya zama mubtada, kana samun mufradi ya zama khabar, kana samun jam'i ya zama mubtada, kana samun jimla ta zama khabar. Sai ya ce fiha anharun, wannan aljannar akwai ƙoramu min ma'in na ruwan daɗi ghairi asinin, ba mai jirkita ba. Komai kyan ruwa, komai sinadari, komai chemical, duk.
Duk abin da aka sa masa sai ka ji an ce in ya kai kwana kaza ko wata kaza ko shekara kaza ya expiring ko? Saboda haka ba za a sha ba, zai cutar. Haka ne? To ruwan aljanna baya expiring, haka yake ghairi asinin bil maddi ka daribin wa quri'a bil qasri ghairi asinin kenan ka hadirin ay ghairu mutaghayyirin bi khilafi ma'i dunya fayataghayyaru bi'aridin. Sabanin ruwan duniya da zai canja da wani abu da ya shigo ya bijiro masa. Idan ka ɗauko ruwa za ka yi alwala da shi, sai ruwan zuma ya zuba a ciki, ya ka gani? Ɗanɗanansa sai dai in ka sha za ka ji zaƙi, amma akwai maganin alwala da shi? Yawa, da ka ɗauko ruwa za ka yi alwala da shi, sai ka ɗauko mur sai ya zuba a ciki, za ka ji ɗaci ko ba za ka ji ba? To idan ka zo yin ibada za ka yi da shi? To haka gari wurin gani da ido, idan ka sa gari a ruwa zai zama fari, za a yi alwala da shi ko aikin ibada? Ba za a yi ba, saboda sai dai a sha, a yi tuwo da shi, a yi sauran ayyuka. To aridu shine abin da yake waje zai shigo cikin ruwan. Ruwan duniya haka yake. Mu gane jama'a. Na'am. Wa anharun, da wasu ƙoramu min labanin lam yataghayyar ta'mu, da wasu ƙoramu na madara waɗanda ɗanɗanansu baya jirkita, wato baya canjawa shi ma. Za ka ɗanɗana ka ji shi fresh. Na fata an gane. Idan a duniya ne ka tatso madara ka sha ka ji daɗi, sai a ce a ajiye ta sai gobe, kuma aka sa a firij aka ɗauke wuta. Ah, ko ba za a ɗauke ba? Ba a Najeriya muke ba jama'a. Ka sa a firij aka ɗauke wuta kwana 7, ina madararka ta jiya ko ta shekaru? Ya ɗanɗanonta ya canja ko bai canja ba? To madarar aljanna saɓanin madarar duniya. Bi khilafi labanin duniya, saɓanin madarar duniya. Li khurujihi min ad-duru', da yake madarar duniya daga hantsa take fitowa, amma madarar aljanna kun fayakun. Ba wata dabba da ta ba da wannan madarar a aljanna, Allah ne halicci abin. Wa anharun min khamrin lazzatin, da aka zo maka maganar giya sai aka siffanta maka ita min khamrin lazzatin, saboda ko mutum baya shan giya, idan aka rashin sa'a ya taba ganin wanda ya kurbi giya, bai kurbi giya fuskarsa a sake ina jin daɗi yana farin ciki ba, ko haka yake yi? Yawa, to saboda haka sai ce maka min khamrin lazzatin, kar ma ka kaddara khamrin ce kawai irin wacce ka sani, wacce an sha ake bata rai. Lazzatin. Jama'a muna ganewa? Min khamrin lazzatin lisharibin, ay ladhiza lisharibin, bi khilafi khamri dunya fa innaha karihatun inda shurbi. Wari abin kyama a lokacin sha ta duniya. La yusaddauna anha wala yunzifun. Ya salam. Ita giyar aljanna babu jiri, Babu maye. Kun gane? Kuma ba ta sa yashashiyar magana. Eh? Idan aka sha a aljanna ba zai sa wanda ya bugu ba buguwa za a yi irin buguwar duniya ba, nishaɗi za a ji kawai na jin daɗi. Ba za ka zagi kowa ba, ba wanda zai zage ka. To aje gidan giya a gani. Yawanci a da gidajen giyan nan na kan hanya duk ba za ka samu gidan giya an yi ƙofa ko windo na gilas ba, daga katako sai ƙarfe. A ban san na yanzu ba ko akwai wata hikima, amma na da kan na sani a kan sabon layin an kato ba za ka ga gidan giya da ƙofar gilas ba. In aka danna kan wani agun ai shi kenan. Kuma duk da haka a da sai a riƙa ba da jami'an tsaro suna gadi a gidan giya saboda an san za a yi faɗa. Ƙwarai da gaske. Waɗanda kamfanin ya ɗauka ƙarti suna nan sun san za a yi bala'i, saboda haka da an tashi sai su raba. Ƙarti ne dole ku rabu, sai su tura wannan can, su tura wannan can. Ina fata kuna ganewa. Kamar yadda malam yake faɗa kullum, Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ce yaranmu a Jos ta Arewa wasu ban san gidan giya ba, ban san gidan karuwai ba. Saɓanin da yanzu haka gidan karuwai, gidan giya a Jos ta Arewa ya zama tarihi. Allah ya kawo mana ci gaban musulunci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To kaga da dama can a Jeka da Fari gidan giya na zamani ɗaya ne, wasu yan shi kaɗai ne, sauran duk gidajen burkutu ne, suna can ta can haka. To amma yanzu wani kace masa ina wasu am yake, yara ina suka san shi? Gidan giya ɗaya ne dama na zamani, sauran duk gidan burkutu ne. Gidan giya sai ka tsallako kurar kayiyo ina in ji ku a ruwana. Wallahi mu gode wa Allah, gode wa Allah. Kaga a Jeka da Farin nan akwai gidaje, muyagun gidaje malam a da, amma Allah ya mai da su gidaje na addini, wasu ma sun zama islamiyya, wani gidan ya zama masallaci. Kai wanda bai fahimci kiran izala ba, Allah ya fahimtar da shi. An yi aiki ana yi, wallahi an yi aiki ana yi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama, jagoran mu Allah ya masa taimako da kariya. To sai ya ce wa anharun, da kuma wata irin ƙorama min aslin, ko ƙoramai min aslin musaffa, ta tacacciyar giya, aslin musaffa tacacciyar zuma, bi khilafi aslin duniya, saɓanin zumar duniya. Fa innaha yukhrijuhu min butunin nahli, ita fa innahu yukhrijuhu min butunin nahli, ita zumar duniya Allah ne yake fidda ita daga cikin ƙudan zuma. Wa yukhaliduhu sham'u wa ghayruhu, kaki yana gauraya da shi da waninsa. Wani lokacin ba kakin kawai ba, Hadda ƙari, hadda me? Ƙari. Sai ka sha sai ka ji harbi ɓat a harshe. Ana ce masa me? Gawa da maka. Lallai ana faɗa haka. Kuna ji jama'a? Walahum fiha min kulli thamarat. Bayan an faɗa mana abubuwan sha, ka san in ka ji an ce ga abin sha, to kar ka tambayi kuma an ƙoshi ko ba ƙoshi ba kenan. Ko za ka tambaya? An gama ƙoshi. Walahami ɗairi min ma yashtahun. Gashi nan. To shikenan kuma zai a ba su ‘ya'yan itatuwa. Wa maghfiratun min rabbihim, ga wata irin gafara na kira daga wurin ubangijinsu. Wa huwa radin anhum, kuma Allah yana yarda da su ma isanihi ilaihim, duk da kyautatawar da yake musu kuma ya yarda da su. Bima zukira bi khilafi sayyidil abid fi dunya, sabanin shugaban bayi a duniya. Fa innahu qad yakunu ma isanihi ilaihim sakhitun alaihim. Idan mutum yana da bayi a duniya zai so su kuma zai kyautata musu, amma wata ran in yayi fushi sai kowa ya damu. To Allah subhanahu wata'ala yana tausayin bayinsa muminai, baya fushi da su, yana fushi da masu sabansa da kafirai. To waɗannan bayin Allah da aka ambata kaman huwa khalidun finnar, za su yi daidai da wanda yake dawwama a wuta. Khabaru mubtada muqaddarun, ai amman huwa fi hadha an-na'im, wanda yake cikin wannan na'im, ni'imomi, kaman huwa khalidun finnar, zai zama kamar wanda yake dawwama a wuta. Wasu kuma an hamiman, kuma aka shayar da su ruwan zafi, ma'an shadidar hararati, ruwa mai tsananin zafi. Faqatta'a am'a'ahum, ya yanyanke uwar hanjinsu, ay masarinahum, masarin uwar hanji shine am'a. Afakharajat min adbarihim, uwar hanjin ta fito ta dubura. Wa huwa jam'u mi'an, mi'an mun gane shi, am'a jam'uhu jam'u ne na mi'an, guda ɗaya mi'an. Bil qasri wa alifuhu an ya'in liqawlihi ma'yan. Idan aka ce mi'an, wannan alif ɗin mi'an, mun gane, to asalinsa ya unce. Ta yaya muka gano asalinsa ya unce? Saboda in kai tasniya ya'un za ta fito. Wani sunan ana gano asalinsa ne in an yi jam'i, wani sunan ana gano asalinsa ne in an yi tasniya, wani sunan ana gano asalinsa ne in an yi aiki, in an mai da shi aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Na'am. Da za ku manta ba. Ta jama'a, albishirinmu guda ko ɓari. Kwariya nawa? Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala yanda yake taimakon addininsa a irin wannan zamani da wasu ba abin da ya dame su kenan ba. Wasu abin da ya dame su harkar duniya 100%.
Addini kai ka ce wani abu ne na ganin dama, kai ka ce ba don shi aka kawo mu duniya ba. Amma kowa ya riga ya sani don mu bauta wa Allah, Allah ya halicce mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci aljani jinsinsa gaba ɗaya da jinsin ɗan adam ba face don su bauta masa. Saboda haka a irin wannan yanayi ya jama'a, a irin wannan yanayi a wannan lokaci ya jama'a, muka samu wasu bayin Allah. Daga cikinsu akwai Alhaji Uthman Aliyu Mai Leda, Allah ya ji kansa da rahama. Muna neman gida da za mu yi don marayu. Mun yi gabas, mun yi yamma, mun yi kudu, mun yi arewa. Sai ya ji labari, sai ya ce a zo a faɗa min akwai gidan da yake da shi a bakin kwalta hanyar gwamnan Yobe, wannan kwalta ta gabar da yamma, yana ɓangaren arewa da hanya. Ya ce in zai yi, zai rubuta takarda fi sabilillahi da miƙa ƙungiya ta hannun Malam Suleiman Yuguda, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya yi wannan, an rubuta takarda, ‘ya'yansa sun sa hannu, magadansa duk sun sa hannu, kuma mun sani daga baya Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ji kansa da rahama. To dama ya fara gini, amma shaguna yake ginawa a bakin hanya, ta ciki kuma akwai ɗakuna. Sai muka je da shi ma'ajin ƙungiya na jiha Jarman Fantami da sauran 'yan majalisa, ya za mu yi da Alhaji Ibrahim Baba Akuya da darakto marigayi, Allah ji kansa da rahama, ya za mu yi? Muka ce to ai yanzu sai dai a nemi yadda za a yi a canja tsarin. Ya za a yi? Muka ce sai a yi ɗakuna biyu a ciki don yaran, don gidan ƙarami ne, amma ɗaki biyu zai samu, zai ɗauki yara da yawa, tunda ana yin gado akan gado. Sannan a yi aji guda biyu na nazare, wanda yaran za su iya yin shekara 2 suna karatu a gida. Annan a samu suto, a samu madafi, ko ba ka ma a samu madafi,